Bayan da Sayyada kuma Ustazuwa ta je gidan Hajiya, wato kakarta kenan, ta kai mata abincin ta dawo. A hanyarta na dawowa ne wani gaye ya tare ta. Shi kuma ba kuma ya ɗauki hankalinsa ba, ganin da ya yi tana tafiya nono suna rawa, tana sauri, nonon tana kitir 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 kitir. To da ta dawo ya tare ta, ita kuma tana sauri ta koma wurin Abba ya caccake ta saboda daɗi ta ci, ta ji da daɗi ba za ta daina ci ba. Ya tsaye da ita, "Baiwar Allah, sannunki." Ta ce, "Yauwa. Ya sunanki?" Ta ce, "Sayyada." Ya ce, "Oh, suna mai daɗi, ni kuma sunana Musa Gaye." Ta ce, "To ni kuma me ya haɗa ni da Musa Gaye? Ai ban san ka ba, ina sauri ne." Ta jiya ta janye jikinta za ta wuce, ya tara gabanta ya ce mata, "Ki tsaya mana ki ji, ‘yar uwa Sayyada. Wallahi ganin ki ne kika ɗauki hankali na. Amma dai ki yi haƙuri da abubuwan da zan gaya miki, wallahi mu muna son mata masu kyau kuma masu jiki mai ɗaukar hankali. Kuma ke ga kyau ga kuma jiki. Kin ga ai dole in tare ki tunda lafiya ta ƙalau." Ta ɗago kai ta kalle shi irin kallon nan na harara. Amma a cikin zuciyarta ta ji daɗin abin da ya ce mata. Sai ya ce, "In ba za ki damu ba ki bani lambar wayarki sai mu ƙarasa zancen a waya. Saboda kin ga hanya yanzu kuma gashi kina sauri za ki tafi wani wuri mai muhimmanci." Ta ce, "Wallahi kuma ɓata min lokaci kake yi." Ya ce, "To suna na dai Musa kamar yadda na ce miki. Ba wani abu, za mu sake haɗewa. Ba ni lambar ki mana kafin ki tafi." Ta ce, "Malam, ba ni da waya. Ba na ma riƙe waya. Kawai dai sai mun sake haɗuwa." Ta kauce ta wuce, ya kalle ta tana tafiya yana kallon ta, ya ce kai. A ransa ya ce, "Wallahi yarinyar nan duk wanda ya same ta dai ka ganta nan ustazuwa ba ruwanta, za a kwashi daɗi. Na taɓa wata budurwa irin ta. Shi yasa da na ga ustazuwa ba na sanya sai na tare." Ita ko tana sauri ba ta tsaya ko ina ba sai ɗakin Abba. Tana zuwa ta ƙwanƙwasa saboda ya tura ƙofa. Tana ƙwanƙwasa ya ce, "Waye?" Ta ce, "Hajiya ce." Sai ya ƙyarƙyare da ya ce, "Hajiya ta shigo," da tsallen kwaɗo. Ta tura ƙofa ta shigo. Sannan ta mai da ƙofan ta rufe. Ta cire hijabinta ta aje, ta je kusa da shi ta zauna. Ta ce, "Wallahi sauri nake yi in dawo saboda kar wani ya ga dawowa ta nan wurinka." Ya ce, "To shi kenan." Haka ya jawo ta ya rungume ta. A wannan karan sai da suka daɗe suna tsotse-tsotse da matsa-matsan juna tukunna ba su cire kayan jikinsu ba. Sannan shi da ita suka cire kayan jikinsu. Bayan da suka cire kayan jikinsu ne sannan fa ya tsotsi durinta, ya tsotsi durinta, yana fara tsotsan durinta. Sai ta tuna da mafarkin da ta yi jiya, ta ce, "Wallahi ka ga ko Abba, jiya na yi mafarkin kana sha min gindina, kana sha min durina kamar da yadda kake yi yanzun nan. Gashi kuma yanzu ma kana yi." Ya ce, "Ni ma na yi mafarki ina cinki." Ta ce, "To ruwa nawa ne miki da nake cinki?" Ta ce, "Kai dai ci gaba, sai ka gama cina tukunna zan baka labari." Ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "Yarinyar nan akwai son daɗi." Ta ce, "Kai ma ai kana son daɗi shi yasa kake ci na kullum." Ya ce, "A'a, yaushe na fara cinki? Jiya jiya ne fa kuma sai yau ɗin nan." Ta ce, "Kai dai maganin nan da ka ce min yana nan kuwa?" Ya ce, "Ki me ya dame ki ne? Na ce miki maganin nan." Ta ce, "A'a, ni kar ka je ne kai min ciki a banza da wofi. Gashi sai yayin ciki ake a unguwar nan. Yanzu a sa mutum a cikin talla a ce wance ta yi ciki, wance ta yi ciki." Ya ce, "To shi kenan, bari in ɗauko miki ki gani." Ya tashi burarsa tana rawa garar garar garar, ya je wurin wani tebur ya ɗauko magani sachet ɗaya, ya ce, "Gashi biyu ake sha amma ke uku za ki sha." Ta ce, "A'a, ni huɗu zan sha." Ya ce, "Ko ma nawa za ki sha dai gashi nan. In ya ƙare sai in ƙara siyo miki wani wanda za a yi amfani da shi, tunda ni kaina daɗin nan da nake so ai bana so ya ƙare balle har a samu matsala." Ta ce, "To shi kenan." Ta ce, "Ka san me za a iya ce?" Ta ce, "Bari in fara shan biyu yanzu, idan muka gama sai in ƙara shan biyu." Ya ce, "To ba matsala." Akwai shayi dama da ya ajiye a kofi da ɗan zafinsa. Ya ɓallo mata guda biyu ya bata a ta kurɓa shayin sannan ta jefa maganin baki. Bayan ta sha ne ya ce, "Ƙarasa shanye shayin yadda za ki samu kuzari, yadda zan ganganɗe ki da buran nan tawa." Ya riƙe buransa tana dariya, ta shanye shayin sannan ta dawo ta kwanta. Ya zo ya kwanta a jikinta. Suka ci gaba da shafe-shafe shi da ita. Ya daɗe yana shashafa ta sai da ya tabbatar da cewa sha'awarta ta motsa sosai kamar da yadda ta dace. Ita kuma kawai ta ware ƙafafunta. Ya zo ya hau kanta ya soka mata bura. A haka ya ci gaba da yi mata lugudan wuta, sai lugudan wuta yake mata, ita kuma sai daɗi take ji. In ya buga mata gwatso sai ka ga nonon nan nata sun yi rawa, sun wani jijjiga, ga kansu ɗin nan a tsakiya mai ɗan faɗi. Haka yayi sai da aka daɗe sannan ya yi mata ruwa ɗaya ya kwanta a jikinta suka rungume juna.
Sun daɗe a haka shi da ita. Sannan ya sauka daga kanta ya zara burar tasa. Ya zo yana tsotson nononta, yana tsotson nononta, ita kuma tana wasa da burarsa. Ko da ta kalli burar sai ta ga ta yi kaca-kaca da ruwa ko ina ya kamar ruwan madara. Ta ce kai, haka kai min ɓanna da ruwa? Ya ce me ya gani? Shi ma ya ɗago ya gani ya kece da dariya. Ya ce wallahi ke ne ai kin cika ruwa. Ta ce kai ma ai ruwan naka da ruwanka da nawa ne suka haɗe, shi yasa baka ga ruwan yayi ba kamar an watsa maka faran-faran kunu. Ya ƙyalƙyale da dariya tana riƙe da jelar tasa tana mulmulawa. Can ta ce yanzu ka ƙara min ruwa ɗaya sai in sha magani in tafi ko? Ta ce to, ya ce to shikenan ba damuwa haka za a yi. Ta ƙara kwantawa a kansa. Ya ce amma yanzu ke za ki zauna a kaina, ni ina ƙasa ke kuma kina sama. Ta ce zan iya yi maka gwatso ko yadda kake min? Ya ce ƙwarai kuwa. Ce kina ci na nono yana rawa ina riƙe miki sosai. Ƙyalƙyale da dariya ya shashafa ɗuwawunta. Haka ya ɗauke ta ya kwanta, ita kuma ta hau samansa. Burar ya shige cikin durin nata dai a hankali. Bayan da ta shige ta ne sosai sannan fa aka fara aman wuta, aka fara gwagwarmaya. Sai gwagwarmaya ake yi can ko da daɗi ya ratsa ta. Bata daɗe ba ta kawo ya juye ta, ya ci gaba da mata lugudan wuta. Haka ya ta mata lugude lugude yake mata sai da can shi ma ya kawo ya bar bura a cikin durin nata. Suka runguma juna sun daɗe haka sai da suka huta sosai da sosai. Bayan sun huta ne ya zare buran nasa, ta riƙe buran ta ce kai wannan abin da ana cire shi da ka cire ka bani na tafi da shi saboda kar ka je ka ba wata. Ya ƙyalƙyale da dariya ya ce haba ke kin ga alamun ina da wata? Ta ce ba wani kuma za haka kuke. Yanzu ina wucewa za ka kira wata ita ma ka ci ta. Wallahi in na ga ka ci wata sai mun yi tashin hankali da kai. Ya ce a'a ba ma za ki gani ba saboda ke kaɗai ne. Ta ce to shi kenan ba ni maganin in sha. Ya tsiyaya ruwan Lipton da ɗan zafinsa ko ya miƙa mata magani ya ce gashi ta sha. Ta ce ruwan da ɗan zafi fa? Ya ce ba zafi sosai. Ta ɓalle maganin guda biyu ta ƙara korawa da ruwa ta sha. Sai da ta sha ta zauna sosai suna rungume da juna sannan ta ce bari in tashi in tafi, dama umma na ta aike ni wani wuri kaga sai in koma in ce mata na dawo. Ya ce to kin je saƙon ne da gaske? Ta ce a'a saboda ina so in zo wurinka ne ai zan mata ƙarya in ce ban gane gidan ba. Kuma dama saboda ni ba a aike na bana zuwa wuri, ba abin mamaki ba ne idan na ce na je wuri sau ɗaya na dawo ban gane ba. Ai sun san halina. Ya ƙyalƙyale da dariya ya ce kin ganki yarinyar nan baki da mutunci. Ta tashi ta sa kayanta kuwa ta ɗauki hijabinta ta ce to zo mana muyi na ƙarshe. Ya zo ya yi mata kiss, ya mata kiss ya tsotse ta sosai ya ƙara mammatsa mata ƙirjin yayin da ita kuma ta riƙe burar tasa. Haka ya shafa ɗuwawunta ya shafa ɗuwawunta ya ce mu je in raka ki. Ta ce a'a ba sai ka raka ni ba, in ka raka ni ai za a gane. Ya ce to shi kenan. Ta fita yana mata baya baya a ƙofar ɗaki, ita ma da ta yi nisa ta juyo ta kalle shi ta ji wani sanyi a ranta. Musamman ma yanzu da aka samo mata wannan maganin da ko me za ta yi ba matsala. Ta juya ta shiga gida, tana shiga gidansu kuwa da sallama. Ummanta ta ce baki manta ba dai ko na ga kin dawo da wuri. Ta ce wallahi umma sai da na bi hanyar zuwa gidan kuma ni lungun gaba ɗaya hanyar ne ma na rasa wace hanya ake bi. Kawai na ce bari in dawo kawai ki je ni ba ganewa nake ba ko kuma ki bani wayarki in je da ita. Idan na ɓace hanya sai in kira. Ta ce ke dai kan an yi da burkuman mace. Kawai a aike ki wuri sai ki ce baki gane ba. Ta ce kai Allah ya shirye ki yarinyar nan. Ta ce to shikenan. Umma bari in yi wanka ni in je in karya abu. Ta ce to shikenan. Ta je ta yi wanka ta shirya ta yi kwalliyanta sannan ta fito ta ɗauki abin karinta ta zauna a falo ta karya tana kallon fim abinta. Hankalinta a kwance. Umman ta fito ta same ta akan kujera irin ta zama mutum ukun nan ta ce wai yarinyar nan me yake same ki ne, na ga sai wani murmushi kike yi da dariya, halan kin fara soyayya ne? Ta kalli Umma ta ce kuma Umma shikenan dan na yi murmushi kuka kike so ki ga na yi? Ta ce a'a haka na san yara in sun fara soyayya shine sai ka ga mutum kamar mahaukaci ya koma gefe. Ta ce ni dai Umma ban fara ba. Ta tashi ta wuce ɗaki. Umma ta bi ta da kallo ta ce wallahi yarinyar nan ta fara soyayya. Ai ba haka take ba da. Mayyar kallon fim da ita yanzu kuma ana wannan maimacin na fim ɗin Labarina sannan za ta tashi ta koma ɗaki. Wallahi soyayya take saurayinta take tana ja'ira. Dama in dai karatun ba zai samu ba ai sai a miki aure. Mu haɗu a kashi na gaba. Ustazuwa mai kayan daɗi, ustazuwa koyar iska. Kar a manta a danna mana subscribe.